Shirin Uwar Gida ba hutu zai tafi ba. Abin da nake nufi a nan shine shirin Uwar Gida ba zai ɗauki wani hutu na tsayin lokaci ba. Wannan dalili ya sa mamallakin tashar Asa Movies, wato Halifa Investment, ya tsaya ya yi tunani akan cewa ya kawo muku ƙayataccen fim wanda zai ci gaba da faɗakar da ku, ku ci gaba da kalla kafin a dawo wannan shiri na Uwar Gida, duk da kasantuwar ba lokaci zai ɗauka mai tsayi ba. Wannan dalili ya sa wannan tasha mai albarka ta Asa Movies ta kawo muku ƙayataccen shiri mai suna Ina da Kishi. Ina da Kishi fim ne wanda ya zo da ababen burgewa game da abubuwan ban mamaki, sai ka kalla kawai za ka ba da labari. Sa'annan kada ku manta, za a fara saka muku shine 6 ga watan Januwari, ma'ana farkon sabon wannan shekara, a ranar Talata da misalin ƙarfe 8 na dare kamar yadda kuke kallon shirin Uwar Gida. Sannan za a haska shi akan satellite a Algaita TV da misalin ƙarfe 9 na dare kamar yadda kuke kallon shirin Uwar Gida. Wannan shiri da Ina da Kishi ya zo da abubuwa daban-daban, sannan kuma haziƙin darakto Ahmad Bifa ya bada umarni. Uwar Gida yana nan tafe zango na uku nan ba da jimawa ba. Amma kada ku manta, ku kalli shirin Ina da Kishi a dai kan wannan YouTube channel mai suna Asa Movies, sa'annan a duk ranar Talatan da misalin ƙarfe 8 na dare. 6 ga watan Januwari shine lokacin da zai fara zuwa gare ku. Tashar Asa Movies tana alfahari da ku a kodayaushe makallatanta.